Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo. Kashi na 68. Cikin haɗiyar zuciya da shekar kuka ta farta. Johanna ita ce nani na da na buɗe ido na gani a tare da ni tamkar uwa mahaifiya. Duk da dai kafin a kai ni gare ta na ɗan rayu a Najeriya hannun mahaifina da matarsa, sai dai babu abin da zan iya tunawa a wannan rayuwar saboda ƙarancin shekaruna. Nani na da nake kira da mama ta rene ni tamkar zinariya, tana bani dukkan gata da uwa ke ba mu 'ya'ya duk da kasancewar ta kafira. Bata taba cewa na bi addinin ta ba, balle a kai ga tilasta ni. Duk da na kasance mai tsiwa da rashin ji, komai ne a gare ta abin farin ciki ne. Sai da ta ga zan kauce da yawa ne take saurin gyara min, duk da bata kasance musulma ba. Dadi na yawan zuwa gare ni, don haka nake ɗauka shi da ita duk iyayena ne. Sai da na fara ɗan wayo na fara damuwa akan ƙin kwana da daɗi na ke yi a gidanmu idan ya zo Germany. Ya yarda ya yi ni da ni a gida ko ma ya ɗauke ni fita yawo, amma dare na yi zai wuce masaukinsa. Nakan masa ƙorafin hakan amma sai ya murmushi kawai. Ita ma idan na tambaye ta me yasa daɗi na baya kwana tare da mu kamar sauran abokanai na da iyayensu, takan ce min aiki ne ke hana su hakan. Ban fara shan jinin jikina ba sai na ga wani yana yawan zuwa wajen mama. A take na ji na tsane sa, ko ya zo gidan bana kula sa, duk iya maganar da zai min ko abu ya kawo min bana amsa. Idan kuma ya ba mama ta bani, in dai na san shine ya kawo bana ce. Yana shiga damuwa da yanda nake masa har ya kasa daurewa ya sanar da daɗi. A wani zuwa da daɗi yayi ne yake sanar min ai Felix yaronsa ne na amana, duk wani kai kawo akan business ɗinsa na Germany shine ke masa. Yana zuwa wajen mama kuma saboda harkar business ɗin ne, dan ita ma akwai abin da take riƙe masa. Wannan zance na daɗi ya sa ni ɗan sakin jikina da shi. A dalilin haka na gane ashe ba su da wata alaƙa da mama ɗina. A duk sanda ya zo suna tattauna harkar business ɗin ne kam da gaske. Hakan sai ya sa ni sakin jiki da shi har ina kiransa uncle. Yakan ɗauke ni randa ba makaranta ya fita da ni yawo, ya yi min shopping kamar hauka. A wani zuwa da Uncle Yu yayi ne ya ga wannan al'amari. Cikin tashin hankali na ji yana ma daɗi faɗin me zai sa ya bar Felix ya shiga jikina har irin hakan a matsayinsa na namiji da business ne kawai ya haɗa su. Me yasa ma ya nuna masa wannan gidan? Shi ya yarda da mama. Ya yarda da mama na, shi yasa damuwarsa a kasancewarta mai kula da ni ilimin addini da ake neman tauye ni ne kawai. Amma sam bai ji yarda da Felix ba sam. Na ji haushin Uncle Yu a lokacin dan akwai shakuwa tsakanina da Felix. Kun san yaro dai. Har Uncle Yu ya gama man hutu a wannan karan ban saki jiki da shi ba. Bai damu ba, bai kuma daina kula ni ba. Tun daga wannan lokacin na ga Felix ya daina zuwa gidan. Ba irin tambayar da ban mama ba sai ta ce min yayi tafiya ne mai nisa. A kwana a tashi na fara mantawa da Felix a zuciyata. Sai wata ran kwatsam gashi. A lokacin ina da shekaru 10 kusan uku. Ɗan kaɗan ne ya rage na ƙarasa tun da har sakandare na shiga. Duk da dai su ƙasar karatun nasu ba wai kamar namu ne na Najeriya ba. Shi yasa ma na kammala karatuna da wuri gaba ɗaya a ƙarancin shekaru. Zuwa lokacin na manta da shi, shi yasa ban wani sake masa ba. Gashi kuma na fara hankali. Ya so na jikinsa amma sam na ƙi sake masa. Idan ma ya zo gidan ko fitowa falo ba na yi sam. Ni ban san ashe wannan abin na ci masa rai ba har yana mama ƙorafi. Takan yi dariya ta ce masa na girma ne yanzu, na zama 'yan mata, na fara kuma mantawa da shi. A wata rana Asabar, mama ta wuce wajen ibadarsu sai ni kawai a gida da mai aikinmu. Ina ɗakina na baza books na makaranta ina dubawa. Jikina daga ni sai ɗan bamshot da vest. Kaina ko ɗan kwala babu sai jin mutum na kai kawai ya faɗo min. Raina ya ɓaci ganin Felix. Don kosan da ina da ƙuruciya baya shiga min ɗaki ai. Balle yanzu da a iya yin tashi cikin jar fata yake saka ni jin na zama 'yan mata ni da ƙawayena. Cikin masifa na ce me zai sa ya shigo min ɗaki? Ya fita bana son shirme. Maimakon ya fitan sai ya tsaya kawai yana kallo na. Dan gaskiya ina da tsiwa sosai tun da ƙarancin shekaru na. Dariya ya shiga yi irin ta shakkiyanci ba tare da ya damu da masifar da nake masa ba. Ya murza ma ƙofa ki ya nufo ni. Da farko na ɗauki al'amuran nasa wasa, sai da na ga yana yunƙurin rungumo ni jikinsa ne raina ya ɓaci. Duka na shiga kai masa ina janye jikina ganin ba zan bashi haɗin kai a yanda yake so ba. Ya kama ni ya ɗaure. Hankalina ya tabbatar min da yana son wulaƙanta min rayuwa ne. Ina kuka da roƙonsa da magiya amma bai sauraron ba. Ya cire min kaya kaf shi ma ya cire nasa. Aliyu wallahi.
Ban taɓa sanin menene tashin hankali ba sai a wannan ranar. Tsabar tsoratar da na da ganinsa babu sutura, ban san na suma ba sai da ya ɗiba ruwan sanyi a dispenser ɗin ɗakina ya sheƙa min na farfaɗo. Zagin sa na shiga yi cikin matsanancin tashin hankali. Bayan dawowa a hayyacina ina tofa masa yawu a fuska. Shi ko ya shiga marina yana dariya. Da ya ga na ki daina zagin nasa, marin ma ba zai masa ba. Ya cire bel ɗinsa ya dinga duka na da ita tamkar ya samu wata babbar mace. Ya min duka na hauka. Har yanzu da sauran tabbanin dukan a cikina, wasu ba su ƙara ɓacewa ba. Ga jini a sayin inda ya buge ni. Ga kumburin fuska da ta sha mari da fashewar baki. Ga haɓo da dukan da ya min a gefen ido. Duk bai duba wannan ba, ya nemi haƙƙe min. Na riga na suma saboda firgita da yana gab da cimma burinsa na suma. Shi yasa ban san yadda aka yi mama ta samu nasarar shigowa ɗakin ba. Ita ce ta kuɓutar da ni ba tare da ya samu nasara a kaina ba. Kiciniyar kwance ni da dukan da yake mata ya sa ni farfadowa. Sai dai kafin ta ƙarasa kwance ni ya kai ta ƙasa da duka ita ma. Ina kuka da zaginsa a saman lips ɗin, ko magana bana iya yi don wahala ya kyakkita mata suturar jikinta. Ya ɗaure ta kamar yadda ya min a gaban idona, ya keta mata mutuncinta ta hanyar mummunan fyaɗe, ya kuma juya ta ta baya, nan ma ya wulaƙanta ta. Su ma ta biyu ko a lokacin don tashin hankali. Ban taɓa sanin ana suma a dawo a dawo a suma a dawo ba sai a wannan ranar. Kaina ya dawo yana wata 'yar iskar dariya da tabbatar min sai ya wulaƙanta min rayuwa fiye da yadda ya ma mama da ke kwance cikin jini face-face, ba ta ko numfashi sosai. Ban san yadda aka yi wani irin ƙarfi ya zo min ba, na halbe sa da ƙafata a gabansa. Azaba ta saka shi duƙewa. Pen ɗina da nake aiki da shi kafin shigowarsa na ɗauka na buga masa a wuya. Ban yi tunanin zai iya mutuwa ba. A haukana hakan da zan masa ai zai tashi idan aka kai sa asibiti kamar yadda na ga a fim yana faruwa. A take ya saki razananniyar ƙara da zubewa a ƙasa. Hannunsa ɗaya riƙe da gabansa, ɗaya ya riƙe wuyansa. Daidai na mai aikin mu ta shigo. Ashe matsiyacin aikin ta yi kasuwa da ya samu damar min illa. Allah ya kawo mama. Ta dawo gidan. Ihun sai ya sa ta shigowa. Ko da ta shigo ta ga a yanda muke mu duka ukun, sai ita ma ta fasa ihu da komawa da gudu. Ita ce ta kiran 'yan sanda a banka da inda a ƙasar a inda a ƙasar kimar ɗan adam. Aka san kimar ɗan adam. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga sun iso. A gaggauce aka tattara mu duka zuwa asibiti mu duka uku. Ban dawo a hayyacina ba sai bayan kwana 2. A hakan ma ko yaya namiji ya zo kusa da ni na dinga firgita kenan har da ihu ina roƙon kar ya cutar da ni. Duk wanda ya gani sai ya tausaya min sosai. Ashe nawa wasa ne. Dan mama ita gaba ɗaya ma brain ɗinta ta birkice. Ga wata irin jijjiga da jikinta ke yi. A taƙaice dai kamar ta haukace ma kawai. Felix kuwa ashe abin da ne masa ya mutu. Yan uwansa sun ce ba za su yarda ba tun da kashe su aka yi. Wannan dalilin ne ya saka aka mai da hankali akan ba mama kulawa har ta ɗan dawo hayyacinta. An tattara kes zuwa kotu, Daddy bai zo ba. Uncle Yusuf bai zo ba har sai da suka samu kusan sati 3 a asibitin. Zuwa lokacin an miƙa kes kotu har an ajiye ranar zaman shari'a. Ana gobe fara shari'ar, Daddy ya iso Germany. Ya shiga matsanancin tashin hankali da ɓacin rai akan abin da Felix ya aikata. A ranar bai zauna ba sai da ya samo ƙwararren lauya. Washe gari aka shiga kotu, mama bata wani bari shari'a ta ɗauki lokaci ba, ta ce ita ce ta kashe Felix saboda ya yi mata fyaɗe ta ƙarfi. Duk yadda na so faɗar gaskiyar abin da ya faru ba ni da dama, saboda tun a daren jiya ta roƙe ni akan kar na ce komai, na rufa mata asiri kar Daddy ya san ni Felix ya fara hara. Da hakan zai sa ya kalli rainon da ce min a matsayin sakaci, ko ma ya ɗauka dama a haka take sakaci da al'amarin tun can baya. Kawai idan an je kotu za ta ce a wajen cetanta ne Felix ya yi irin wannan duka. Yadda ta tsara ɗin haka ta faɗa a kotu. Bayan gama sauraron ta da lauya da dangin Felix suka kawo, alƙali ya yanke hukunci. Wannan yanke hukunci ne ya sake birkita ƙwaƙwalwar mama. Take a wajen ta shiga wani yanayi irin na masu taɓin hankali sosai. A gaggauce aka maida ta asibiti kamar yadda alƙali ya ba da umarni. Hakan bai wa dangin Felix daɗi ba, don ba haka suka so ba, sai dai babu yanda za su yi. Sashen masu taɓin ƙwaƙwalwa aka kai ta. Ana kula da ita yadda ya kamata bisa tsayawar Daddy. Hankalin Daddy ya tashi matuƙa game da halin da ya ga mama ta shiga ciki, sai dai rashin sanin yadda abin ya faru ya sa shi bai yi ma tunanin da yanzu fa a kaina abin zai faru ba. Tunda Felix ni ya so keta ma mutunci ba. Ya ɗauka kawai wajen son ceton mama ɗin nawa ne kamar yadda ta faɗa Na samu wannan mahaukacin doka. Wani dan ma na samu sauƙi sosai a lokacin. Kwanan Daddy 3 da zuwa Germany, mama ɗina ta mutu. Ta bar duniya tana kuka da sunana bakinta. Kuka ne ya ci ƙarfin Lulu. Ta sake ƙanƙame Smart da tun ɗazun idanunsa sun kaɗa sun yi jazir, alamar yana kukan zuci ne. Sake ƙanƙame ta shi ma jikinsa na wata irin tsima. Ji yake kamar zuciyarsa za ta fashe. Kukanta na sukar masa zuciya da ruhi. Ta yi kuka sosai kafin ta ci gaba da faɗin. Wannan al'amari shine sanadin barowa ta Germany. Na fahimci Daddy kamar yana tsoron maida ni Najeriya ne a wannan halin saboda su Uncle ya maida ni US, inda aka sake sama min sabuwar nani, sai dai bakar fata ce. Asibiti aka sake kwantar da ni a can farko, dan ni ma dai ina abu tamkar brain ɗin nawa ya taɓo. Na samu tsawon lokaci ina ganin likita kafin na ɗan rage firgita, har Daddy ya saka ni a makaranta. Wannan shine ƙalubale na biyu, sannan sanadin abubuwa da yawa na rayuwata. Na ƙudiri niyyar yin karatu tuƙuru na zama lauya domin kai ƙarshen irin masu halayyar Felix, sannan kuma na kasa sakin jiki da kowa a yanzu, ciki har da sabuwar nanita. Banda aiki sai kuka, zaman ɗaki a class, bana shiga sabgar kuwa. In har babu malami ma ina daga can gefe a takure. Duk yadda Daddy da ya kasa tafiya ya bar ni ke lallaɓa ni da jana a jiki, na kasa sakewa. Depression ya min tasiri matuƙa. Wannan yanayin nawa ne ya jawo hankalin Alias da Luna gare ni. Tun bana kula su har na ɗan fara amsa musu magana. Ba komai ya jawo hakan ba sai ganin suna mai da hankali a karatunsu. Sannan kuma suna nuna min su ma suna cikin damuwa, amma suna magance damuwarsu da wasu abubuwa, shi yasa ba a ganewa. A hankali suka ci gaba da shiga jikina da nuna kulawa har ta kai na amshi maganin da suke yawan kwaɗaita min na sha, wai zai min maganin damuwata. Wannan shine sanadin komai, domin ko a randa na sha na farkon sai na fahimci na samu sassaucin damuwata. Har ta kai bana iya tuna komai na wani ɗan lokaci. Daga haka aka fara a hankali. A hankali al'amarin ya fara tasiri har aka farga da mu. Malamai sun tsawata mana saboda shekarunmu sun yi ƙaranci da shaye-shaye, sai dai babu alamar za mu ji su. Daga ƙarshe suka nema iyayenmu. Nani na ce ta je, amma ko da muka dawo gida na tabbatar mata idan ta bari Daddy na ko Uncle Yu suka sani a bakin aikinta, ta san zan iya, kuma Daddy na jin magana ta. Gashi kuma ina nuna bana son ta dama, da haka ta ja bakinta ta shiru. Ni kuma sai na ɗauki matakin daina shan komai sai da daddare, kafin safiya ya sake ni. Sai a weekend ne nake sha da rana, wata ran a gidan su Luna, wata ran a gidan su Alice. A nan gidan dai bana taɓa yarda su zo ma, balle mu sha wani ya gane. Sai ta kai har weekend ina zuwa gidajen su Alice da Luna. Sai da Daddy ya farga ne hankalinsa ya tashi. Ya manani na tas da tabbatar mata in fa har bata kula da aikinta ba zai sallame ta. Ni kuma ya rufe ido ya min tas da faɗa dan ya fahimci na fara wasa da karatu. Ya kuma haɗa ni da Uncle Yu, shi ma yayi nasa. Har lokacin babu ruwana da ko mazan ajinmu. Ƙawayena biyun nan dai su ne Luna da Alice. Faɗan da su Daddy suka yi min ne ya dawo da ni hankalina akan karatu sosai. Sai kuma burin da ke raina shi ma na ƙaramin na ƙara min himmar hakan matuƙa har muka kammala karatun. Mun samu damar shiga jami'a ni da su Alice kamar yadda muka tsara. Hakan ya sake ba mu lasisin ci gaba da shaye-shayenmu da yawon clubs. Sai dai ina ta taka tsantsan ta yadda babu wanda ke fahimta ta har lokacin. Kula maza da su Luna suka fara ne ya fara saka mu fara samun matsala. Sun yi sun yi su ja ra'ayina akan hakan, amma ya gagara. Sai ma saɓani da muka fara samu da su. Akwai wani yaro a department namu da ya takura min, duk da ba shi kaɗai ba ne, sauran da na karta musu rashin mutunci sukan kama kansu. Shi ko naci ya ƙi ya bar ni na samu sakat, har ta kai ya fara shiga jikin su Luna domin su shawo masa kaina, amma hakan ya gagara. Ganin ba zai samu nasara ba suka haɗa baki da shi aka bugar da ni. Matsalar da aka samu ni ba komai ke sa na buguwa irin ta galabaita ba. Mukan sha abu tare da su su fita a hayyacinsu sosai, amma ni ina normal sai dai ɗan yanayi. Wannan yasa na fahimci manufarsa a kaina. Wannan shine sanadin da yasa na karta masa rashin mutunci irin wanda ba su san zan iya ba, na kuma rabu da su don su ba su san ne mugun tsanar maza irin haka ba. Bayan rabuwa da su na sa Daddy ya canza min makaranta. Na so barin shaye-shaye a lokacin, sai dai hakan ya gagara. Dan ya shiga jikina matuƙa, sai dai ina kiyaye duk wani yanayin da wani zai iya fahimtar halin da nake a ciki. Zuwa lokacin bani da nadi, Sai masu aiki, sai kuma wata yarinya da aka kawo daga Ghana, wai ɗiyar abokin Daddy ce, ta zo karatu. Babu ruwana da ita don ko harkar ta bana shiga. Sai mu kwashe sati 2 ban mata magana ba. Ko da ta man ma sai ma na ga dama nake amsa. Duk ina mata wannan abin ne saboda tsanar ƙawaye da nai. Ba ma na son ta shiga jikina da har za mu yi shakuwar da za ta kai mu ga wani matakin kuma. Sannan ba na son ta san ina shaye-shaye. A haka na gama karatu da ƙyar. Dan a wasu lokutan sai na yi kamar zan bari saboda yanayin da nake ciki, sai kuma daina dawo. Hankalina da ƙyar na mai da hankali. Alhamdulillah na samu result mai kyau saboda ina da kaifin basira kuma na saka zuciyata ga abin. Na yi wasu courses daban-daban da suka shafi karatuna har na tsawon shekara 1 da wasu watanni. Da kaina na ce zan dawo Najeriya na yi sabis. Da haka kawai nake jin kewar asalina. Na dawo Najeriya a tsagerata don bana iya raga ma kowa sai Daddy da Uncle Yusuf. Mommy ma rashin ɗaukar halina yasa nake shakkarta. Anti Salaha da Anti Naja'atu kuwa soyayyar da suka nuna min da kulawa ta sa ni jin ƙaunarsu a lokaci guda. Dan na je Abuja ne gidan Uncle Kamil na hidimar ƙasata. Sai kakata Dada da ke nuna min soyayya irin ta uwa. Tana min gata sosai da yi min duk abin da nake so. Kes ɗin wata yarinya akan fyaɗe ne ya zama sanadin fara aikina a Najeriya. Raina ya ɓaci da abin da ya faru har ta kai Anti Naja'atu na sanar min ai wannan ba komai ba ne ba daga cikin tarin cases na fyaɗe a Najeriya, musamman ma a yankinmu, don gwara nan Abuja akwai wayewar kan da iyaye ba sa bari, amma ta can wajen gida kam aka rufe zancen wai don kada yarinya ta rasa miji ko ahalinta su tozarta, sai dai iyayen baƙin ciki ya kashe su. Ita ko ta ƙare rayuwarta a cikin ƙunci da baƙin ciki. Wannan al'amari ya tayar min da hankali sosai, sai ko na ɗauki ɗamarar zama kan ƙafafuna domin hana samuwar irin waɗannan mata tasiri, da kuma kai duk wani shegen da ya ce shi mace ce a bar wulaƙantawarsa ta hanyar fyaɗe prison ya ƙare rayuwarsa a can ko ƙuruciyarsa. Wannan shine jiya na Aliyu. Banda baƙin ciki da takaici mai kata a cikinsa, babu wani abin burgewa ko ƙayatarwa. Smart ya kasa magana sai kukan zuci kawai. A ransa yana auna tsakanin Lulu da mahaifinta, waye ya fi wani zama a ƙalubale. Sai dai duk da haka tabbas Daddy ya yi sakaci da al'amarinta, dole ne a faɗi haka. Amma tun da har ya amsa laifinsa da tabbatar da kuskurensa, shikenan. Lallai a yau ya koyi darasin rayuwa a labarin Daddy da Mawaddat. Bai taɓa tunanin ko hasashen za a iya samun waɗannan al'amuran ba masu gogayya da juna. Sai dai shi fa har yanzu zuciyarsa na bashi dole akwai hannun Suleiman akwai akan al'amarin Lulu. Daddy bai farga ba ne ba a wannan gabar saboda yarda da kansa da na ganin ta ko'ina ta kowane motsi yana da baibaye da al'amarin Suleiman ɗin. Ko kuma dama ya riga ya gama shirya hakan kafin shi daɗin ya fara nashi shirin. Ya kuma haɗa da wannan ita ce ƙaddararta, babu wata dabara ko tsaro da zai hana hakan. Duk da kuɓutar da ita da Daddy yayi, hakan bai hana ta fuskantar ƙaddararta da yake gudun mata a inda aka haife ta ba. Ubangiji kenan, gagar misalin masu misali. Shi kaɗai ne masanin gaibu a zahiri da baɗinin rayuwa. Sai da ya fuskar da nauyar iskar bakinsa a kusan karo uku sannan ya ɗago Lulu da ke hawaye har yanzu a jikinsa a hankali. Sosai idanunta sun kumbura abin tausayi. Nasa juyayyun idanun ya zuba mata tare da riƙe fuskarta a cikin tafukan hannunsa. Duk ya fara goge mata hawayenta da babban yatsunsa da faɗin kalle ni. Cikin sarƙewar muryarsa da ke nuna tsantsar ɓacin rai da baƙin ciki. Ta masu saurare,